Bahagon Layi kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Harira kamar ranar ta sha duka a hannun Amina ba kaɗan ba. Amina ta ci uwar sa ba da akan Harira, bakinta ta ne karkace kamar wadda ta kamu da paralyze. Haƙora biyu na gaba sun cire, bakin sai jini yake yi. Idan ta buɗe baki za ta kurma ihu sai su shafa su ganta tamkar wata horuwa. Ashe da haƙora rufin asiri ne a jikin mutane. Amina kam da ta ɗaga Harira sai da ta ga Karima tana kuka ganin za ta yi kisan kai. Sannan ta ɗaga ta tana ɗura mata ashar. Amina har da cewa, kaɗan kika gani yanzu, na rantse da Allah sai na auri mijinki na shigo gidanki. Na kafa sarauta, duk wani iskancin ki ya zo ƙarshe. Tsinanniya kawai mai warin mushen jaki kawai. Da ƙyar Shafa'atu da Karima suka janye Amina suna bata haƙuri. Sai nan farfashi take yi yayin da Habiba da Zara'u suka janye Harira da kamannin da suka sauya saboda dukan da ta sha. Suka nufi ƙofar gidanta don shiga da ita cikin gida. Habiba ta rage murya don kar Amina ta jiyo ta ce wa Harira, gaskiya Harira kin da ku, amma kin bani haushi da biki ga rama baki ma, maimakon ki yi aljanun ƙarya irin nawa, yadda nonuwan da suke ruguza ruguza nan kamar jarka, ki tafki kan ɗaya ki ciza tsinanne. Amma shikenan shine kika kwanta ta zubar miki da haƙora, bakin ki duk yayi wawulo da giɓe kamar ƙofar wambai. Harira ta zabga wa Habiba harara ganin ba su taimake ta da komai ba, an lallasa sa. Sai da suka arsa ƙofar gidan Harira ta buɗe ƙofa za su shiga. Sannan ta waiwayo fuska a kumbure sai kuka take ta buɗe wargajejen bakinta ta ɗaga murya tana nuna Amina da ɗan yatsa ta ce, Allah ya tsakanina da ke tsinanniya kawai, yar daba mai kama da buhun kwaki. Ban yafe miki ba annamimiya matsiyaciya ƴar sukuta kawai. Amina ta yi kukan kura ta fusge daga hannun Shafa'atu ta nufi Harira za ta cafko ta. Da sauri Harira ta shige soran gidanta ta banko ƙofar ta suka sakata. Garin banko ƙofar ta garawa Habiba da Zara'u ƙofar a fuskar su suka koma da baya suka yi faɗuwar 'yan bori. A daidai lokacin Amina ta ƙaraso gaban su, Zara'u ta miƙe da azama tana tatata ta afka soran gidanta saboda tsoron kar Amina ta huce a kansu. Yayin da Habiba ta fara rarrafe ta kasa tashi tsaye, tuni fitsari ya kubce mata a wando saboda tsabar tsoron Amina ganin ta yi mata sankankan aka. Bata san lokacin da ta fara murmushi ba, tana kaɗa kai ba, tana kallon Amina tana yi mata waƙa, wai duk don ta ƙyale ta kar ta lode ta. Amina, Amina, Amina Fanteka, Amina Fanteka. Dariya ta kama Amina ganin fitsarin da Habiba ta saki. Ta juya tana tuntsura dariya har da riƙe ciki. Ta so a riƙe Harira, wallahi da na lahira sai ya fi ta jin daɗi. A hankali Habiba ta zame da rarrafe ta shige gidanta kafin Amina ta sake waiwayowa bata san abin da ya sanya da kafafunta suka kasa miƙewa ba. Wannan kenan. To Allah ya taimaki Saratu ta tsallake wannan sira'in domin Salisu bai ankara da fitar ta ba lokacin da ya dawo, kuma yadda ya ga kwana biyu ta nutsu ta yi masa biyayya sai ya zaci ta gyara halinta ne. Ita kam Harira ranar akan Sunusi ta huce haushin dukan da ta shagon Amina. Ta dinga surfa masa masifa da bala'i ta hana shi sakat. Ta bi ta addabe shi sai ya fice mata ya bar mata gidan. Bai dawo ba sai da ta barci. Da ya fita ne ma suka haɗu da Kamilu ya zo ya bashi haƙurin abin da Amina ƙanwarsa ta wa matarsa Harira. A nan yake jin dalilin da ya sa ya ga Harira da wawulo a bakinta. Tunda dai ya san ta girma da famfara balle ya shi famfara ta yi. A gaban Kamilu ya dinga tuntsura dariya yana murna da abin da Amina ta yi. Daman ya gaji da halinta, yana ta so ya samu wadda za ta yi masa maganinta, ta lallasa masa ita. Ai kuwa sosai ya ji daɗin haka, shi kansa Kamilu sai da ya dinga mamakin dariyar da Sunusi yake sheƙa, babu damuwa a ransa ko kaɗan. To washe gari da safe sai ga Sokoto ta bayyana a gidan Zara'u, sai da Zara'u ta ga rana ta take sannan suka kwashi jiki suka faɗa gidan amarya. A lokacin sun san mijinta baya nan. Ba ƙaramin murna Hauwa ta ba da ta gansu, ta kawo musu ruwa da lemu har da cincin. Sannan ta samu waje ta zauna suka gaisa. Yar Sokoto ta buɗe ƙatuwar jakar tana fito da magunguna iri-iri na Hausa da na Turawa. Ta kalli Hauwa tana dariya ta ce, tunda ke amarya ce ba kya buƙatar maganin matsi, dan na san a matse kike gam. Kawai zan baki maganin da zaki ƙara ni'ima ne da kuma uwa uba mallaka. Abin da zan baki idan har kika yi amfani da shi a yau bisa ƙa'ida, to ina tabbatar miki mijinki zai shiga zuciyarki. Kin kulle shi kuma babu shi babu fitowa sai yanda kika yi da shi. Hauwa ta ƙara washe baki. Daɗi ya cika ta sosai ta dinga jijjiga kai tana kallon Zara'u tana murmushi. Yar Sokoto ta zaro wata farar roba sannan ta ce da Hauwa, kina da reza? Don aiki yana buƙatar reza da kuma zare da allura, amma ni akwai zare da allura a jakata. Da sauri Hauwa ta amsa, eh akwai reza, in ɗauko ne? Eh ɗauko, sannan ki haɗu da matashin da kika san mijinki yana ɗaura kansa a kai ya kwanta idan za ku yi bacci. Hauwa ta miƙe da hanzari ta nufi ɗaki, jim kaɗan ta fito da matashi a hannunta da reza. Yar Sokoto ta karɓi matashin ta ce rigar jikinsa, sannan ta sa reza ta ɗan farka shi kaɗan. Duk Hauwa da Zara'u suna kallon ta buɗe wannan farar robar ta fito da abubuwan da ke ciki. Hauwa ta zaro idanuwa ga layoyi da wani kwaɗo da 'ya'yan makullaye. Yar Sokoto ta sa makullin jikin kwaɗon ta buɗe shi.
Ta kalli Hawwa'u tana murmushi ta ce, "Kin ga da na buɗe wannan kwaɗin? To a yanzu haka mun buɗe zuciyar mijinki." Sannan ta ɗauko laya ta saka a jikin kwaɗin, ta saka ɗan makulli ta kulle tsaf. Ta kuma kallon Hauwa da ta tsira mata idanu ta ce, "Haka ne da na kulle kwaɗon nan mun kulle zuciyar mijin kenan, sai yadda kika yi da shi." Ta jawo matashin inda ta bula, ta zura kwaɗon da layar da makullayen nan a cikin matashin. Sannan ta sa allura ta zare ta ɗinke da ta sa allura da zare ta ɗinke shi tsaf. Ta maida matashin cikin rigarsa ta miƙa wa Hauwa. Hauwa ta miƙa hannu ta karɓa tana sauraron bayanin 'yar Sokoto. Matuƙar ayi mijinki ya aza kansa akan matashin nan, kin gama mallakar shi a tafin hannunki. Ina tabbatar miki biyayya da zai miki ko uwar da ta tsuguna ta haife shi ba zai mata ba. Saboda jin daɗi 10,000 ne ya kama kuɗin magana, amma Hauwa sai da ta ƙara mata 12,000 ta bawa 'yar Sokoto. Har da turmin atamfa galleliya ta cikin lefenta. 'Yar Sokoto ta dinga murna da suka fita, ta dinga yau Zara'u godiya da ta haɗa ta da mutuniyar arziki. Amarya Hauwa ta kwalliyar tarban miji, ta girki mai daɗi. Ya ji onga da tafarnuwa. Ango Idris ya dawo ya kwashi girki, kunnuwan suna ta motsi. Ko irin hirar daren nan Hauwa bata bari sun yi ba. Ta ishe shi akan su je su kwanta, ita bacci take ji. Tana wani langabewa, shi kuwa ji yake ai gaba ta kai da ita ta nemi a je a kwanta da kanta. Suka sauya kayansu zuwa na bacci suka haye gado. Tashin farko Idris yana ɗaura kansa akan matashi waje wani abu ya tsikare shi. Da sauri ya muskuta ya ajiye kumatunsa kan matashin. Ba zato ba tsammani ya ji tsinin abu yana ƙoƙarin huda masa kumatu. Ashe tsinin makulli ne. Da hanzari miƙe yana zare idanu. Ita kuwa Hauwa ta zaci maganin ne ya fara ci har ta fara murna a zuciyarta. Sai ganin ta ya ɗaga matashin yana kallo. Sannan cikin ɓacin rai ya fara magana. Wato masu sayar da matashin zama maha'inta mugaye kenan, a maimakon su sa katifa mai laushi sai su dinga zuba yayi da tsummokare. Ina tunanin allurai ne a ciki, baki je da suke tsikari na ba. Hauwa ta zaro idanuwa, ƙirjinta na bugawa, ta kasa magana. Idris ya ringa tattaɓa matashin yana girgizawa, kawai sai ya ji ƙara kacar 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 a ciki. Mamaki ya kuma kama shi, kalli Hauwa da gumi ya fara yanko mata ya ce, "Jiddatu na, wani motsi nake ji da ƙara a cikin matashin nan, ko min reza na farka na ga meye a ciki." Ta sauke gauran numfashi na zara ido ta fara kwaso in ina. "Wallahi ban ga rezar ba, babu reza a gidan nan ma." Ya dan kalle ta ya ga yadda take yi a ruɗe, kawai sai miƙe da azama ya nufi kicin ya ɗauko shabɗaɓɓiyar wuƙa. Yana shigowa ɗakin Hauwa ta daka tsalle ta buya bayan gado saboda yadda ta ga wuƙar na walwale kar ta je ya burma mata, domin yana da zafi bai iya fushi ba. Ko kallon ta bai yi ba ya sa wuƙar ya farke matashin yana zazzago shi. Kawai sai kwaɗo da ɗan makullaye suka faɗo har da layoyi a jiki. Ya yadda matashin a ƙasa, ya sa hannu ya ɗauko makullayen nan yana kallon, zuciyarsa na bugawa. A zafafe ya kalli Hauwa da ke makure ya ce mata, "Fito nan." Ta ƙarasa fitowa jikinta na rawa har ta fara hawaye, daka mata tsawa da ta sa hanjin cikinta curewa guri guda jin ya danna mata ashar. "Ba za ki fito ba sai na zo har nan na ci kutumar ubanki." Ta jawo jiki ta fito tana kuka. Ya ɗaga abubuwan hannunsa ya nuna mata cikin fushi ya ce, "Menene wannan?" Bakinta na rawa ta fara magana, a ganin ta gara ta gaya masa gaskiya kurum. Shi yasa a cikin kuka ta ce, "Maganin mallaka ne." Ya tsira mata idanu kamar ya gaura mata mari ya ce, "Maganin mallaka? Ni zaki wa asiri Hauwa? Wani ɗan iskan ne baki maganin nan? Domin wayanki bai kai ki yi tunanin yi min asiri ba." Ta rushe da kuka sosai tana rantse-rantse, sannan ta gaya masa duk abin da ya faru. Nan da nan zuciyarsa ta ƙara ƙulluwa sosai, ya fara mata tambayoyi akan matan Bahagon Layi, tana ba shi amsar abin da ta sani. Sosai hankalinsa ya tashi ganin za su lalata masa tarbiyyar matarsa. Ashe da gaske ne abin da ake faɗa a kansu, mutane da yawa sun same shi akan ya kula da matarsa kar ta hulɗa da matan. Ya zaci sharri ne, ashe gaske ne. Ai kuwa tilas ya ɗauki mummunan mataki a kansu ta yadda ko an ce su ƙara shigowa gidansa ma sai sun zura da gudu. Haka wata dinga ba shi haƙuri da nadama, da ƙyar ya haƙura da niyyar shi ƙara ya kura ta gidan iyayenta, ƙara koya mata tarbiyya, tunda cikin kwanaki ƙalilan shashashin mata sun fara fatali da tarbiyyarta. Amma da ta rungume shi cikin kuka ta kanane shi, tilas ya haƙura ya tarbe ta. Babu kuma abin da yake jira illa gari ya waye ga waɗannan mata sun shigo. Lalle za su ga tijara ganin idanuwansu. Kamar ko ya san za su shigo, a gari ya ƙi fita kasuwa, yana zaman jiran shigowarsu. Ya maƙale a ɗaki ya ba Hauwa umarnin kar ta gaya musu yana nan. Babu ɓata lokaci ya kira wani abokinsa ɗan sanda ya ce ya zo gidansa kuma ya taho da tear gas. Cikin mintuna ƙalilan ya iso, ya fita ya shiga da shi har cikin ɗaki. Harira kam dan masifa ta zauna ma ta jinyar bakin ta kasawa ta kafa tana ƙaiƙayin fita, gulma na can tana son zuwa gidan amarya ta ji yadda aka kaya da maganin mallaka ko yayi tasiri. Ai ko ta fito ta faɗa gidan Habiba. Daga nan suka biya wa Zahra'u da Shafa'atu suna zuwa gidan Saratu fir ta ki fitowa. Tana ganin kamar Salisu zai gane ta fita, babu yanda ba su ba. Ta ce gara ta yi leƙenta ya fi mata sauƙi akan ta fita.
11 rana a gidan amarya ta musu suka baje a falo suna kwasan hira suna darawa da tafawa. Hauwa ta biye ba suna ta yi mata tambayoyi da kuma ba su amsa. Zara'u ce mai cewa, ni kuwa kullum majiran ya maganin nan da aka baki jiya, kin yi amfani da shi? Ya ɗora kansa akan matashin kuwa? Hauwa ta girgiza kai tana dariya ta ce, sosai ma, kawai na maganin sha yanzu magani yanzu ne. Ina sa kansa jikin matashin ya rikice mini. Tsakanin jiya zuwa yau duk abin da na saka shi yake min. Da hanzari kuma babu musu. Harira ta kwashe dariya, wawulanta ya bayyana ta ce, shegen sama yana tafiya kamar na san mishi kwankwaso. Ai wallahi Hauwa, tunda kin mallake shi kar ki raga masa, ki ci uwar uwatar kawai. Idan ya raina miki ajawali, ki wawuri wannan kurtsitsin kwankwason nasa ki makace jararre a ƙasa. Habiba da Shafa'atu suka kwashe dariya. Haka suka ci gaba da aibata Idris suna ci masa mutunci a gaban Hauwa, ita kuma tana biye musu. Ba su sauran mugunta ta haɗa musu ba. Suna cikin shewa kawai sai ganin Idris suka yi a gaban su fuskar sa a murtuke. Suka fara zazzara idanuwa suna gyara zama. Habiba ta jawo dan kwali da ta daura wanda garin hira ya zame faɗa a ƙasa. Suka hau rigirgen gaishe shi, murya na rawa cike da tsoro. Ya wani irin muskilin murmushi na mugunta ya jinjina musu ya ce, sannun ku wakilan shaiɗan, barkanku da zuwa tattaunawa, barkanku da zuwa tatattun yan iska, marhaban da ku shaƙiye fitsararru tantirai. Ina muku lale marhaban da zuwa gidan da za ku sha tiya gas. Wani ɗimeman tashin hankali ne ya rufto musu a lokacin da suka ga ɗan sanda a bayansa. Ɗan sanda ya bayyana a gabansu da ƙaton kulki a hannunsa. Ƙato da shi fuskarsa baƙi ƙirin, babu alamun imani. Babu wanda bata saki fitsari a wanda ba tsabar tsoro, nan da nan suka fara kuka da neman afuwa. Ɗan sanda ya dubi Harira yana nuna ta da kulki hannunsa ya ce, ke yanzu dan ubanki tsofan tsofa da ke bakin ki duk haƙora duk babu haƙora kike shuka iskanci kina shiga cikin ƴaƴan cikin ki kuna taɓargaza ko? Harira ta fashe da kuka ta ce, wallahi yallaɓai ofisa yarinya ce ni shatab. Mahan gurɓa na sha jiya haƙora na suka zube ba tsohuwa bace ba. Ya jijjiga kai yana zagaye sai ya ce, jiya kin sha mahan gurɓa yau kuma zaki ci na jaki kuma ki sha tiya gas dan ubanki. Shigu daga yau idan an ce ku sake shiga gidan wani ku yi gulma ba za ku sake ba. Ya kalli Idris ya ce, ja matarka ku shiga ɗaki ka bar ni da su. Idris ya ja hannun Hauwa suka fara ɗaki suka rufe ƙofa. Hauwa tana yi musu gwalo, su kuma suna kuka suna neman ceto da dana sanin shigowa. Allah ya taimaki Saratu bata biyo su ba da har da ita za a tarfa. Ɗan sanda bai wata wata ba ya fara buga musu tiya gas yana dodar su da kulkin hannunsa. Ihu da kururuwa kawai suke suna ji kamar su mutu saboda azabar duka. Idan ya buga tiya gas sai daidaici gadon bayan su ya muƙa musu kulki. Harira kam har a baki ya dinga muƙa mata, wai gara ya zubda haƙoran gulman a huta. Wani mugun ihu Habiba ta saki jin ya sauke mata kulki a agararta. To yayin da Habiba ke gidan amarya suna shan duka da kuma tiya gas, ita kam Saratu tana makale a sauran gidan tana sana'ar aikin leƙe. Babu komai a jikinta sai pant da zani da ta ɗaurin ƙirji da shi, ko ɗan kwali da riga babu a jikinta balle breziya. Tana tsaye ta zuro kanta tana kallon masu wucewa ta layin su da gefen layin. Duk wanda zai shige sai ta ɗaga masa hannu tana washe baki. Duk kuma lokacin da ta ɗaga hannun sai an hango hammatarta da ke cure da gashi amma ko a jikinta. Tana nan tsaye wani mahaukaci ya bullo ta layin su. Al'adar wannan mahaukaci unguwa unguwa yake bi da zabgegiyar bulala sai yana ɓoye ta a malam malin ɗin jikinsa. Babu abin da yake nema sai mata masu leƙe. Duk macen da ya kama kuwa kafin ta ankara ya fito da bulala sai ya jiƙa mata aiki. Kamar yana da masaniyar zai tarar da Saratu sai gashi Allah ya jefo shi bahagon layi. Duk da wasu sun ce aljanun kansa ne suke sanar da shi wuraren da zai samu mata masu leƙe. Yana yankowa layin da Saratu ya fara yin arangama, tana maƙe a soro tana ta leƙe. Kadangaren ya nufe ta, ita kam bata lura da shi ba. Hankalinta na ɗaya gefen tana kallon wasu samari da suke zaune suna lido. Yana zuwa dab da ita ya shammace ta, ya fiddo bulalan nan ya ɗaga ya zumbuɗa mata. Cikin ɗaukewar numfashin azaba ta zabura ta juya tana kallon shi. Tana niyyar magana ta ji ya kuma sauke mata wata bulala a kafaɗarta. Inna lillahi wa inna.